Don haka fi maqami lihtijaji, ku riƙe wannan, fi maqami lihtijaji, in ana zancen kafa hujja, to da Alƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsu ɗaya. Amma ta ɓangaren abin da ya shafi lafuzza da bambancin da wane ne ya faɗe su awwalan wa masdaran, to wannan akwai bambanci da falala ga Alƙur'ani, saboda shi kamar da na ambata almuta'abbad ne bi tilawati, kuma saukar da shi ga annabawa da aka kowace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mu'ujiza, sannan kuma an saukar da shi da Larabci, babu ajamanci a cikinsa. Sannan kuma a wannan Alƙur'ani da lafuzzansa da ma'anarsa duka Allah Maɗaukaki ne ya faɗa, maganar Allah ce. Shi sa farkon kalmar da ake faɗa na ta'arifin Alƙur'ani shine a ce mai huwa kalamullah, shine kalamun Allah almunazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam almuta'abbad bi tilawatihi, ko bayan bil lugatil arabiyya da tahaddi da sauransu. Duk waɗannan ausafin dai a cikin littafin ulumul Qur'an duk sun bayyana ta'arifin da ake wa Qur'ani.